You bled and died that I might live. Your body broken now I'm healed. Your blood was shed for my righteousness, and now I walk in victory. Oh, and now I walk in victory.
Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 19 cikin wata na takwas, wato watan Agusta a shekara 2021, inda za mu ji fassaran littafin abincin yini da a turance ake kira Open Heavens Devotional, wanda Pastor E. Adeboye na RCCG ya rubuta. Kan jawabi da aka bamu a wannan rana ita ce albarku na ruhaniya. Kan jawabinmu a wannan rana ita ce albarku na ruhaniya, inda an bamu karatu na daga Afisawa Sura 1 daga 3 zuwa 5. Afisawa Sura 1 daga aya 3 zuwa 5. Karatu na nan kamar haka. Yabo ta tabbata ga Allah Ubangiji Yesu Almasihu da Ubansa kuma, wanda ya yi mana albarka da kowace albarka na ruhu basamaniya cikin Almasihu, domin kuwa ya zaɓe mu cikin Almasihu tun ba a halicci duniya ba, mu zama tsarkaka marasa aibu a gabansa. Ya ƙaddara mu mu zama ‘ya'yansa ta wurin Yesu Almasihu bisa ga nufinsa na alheri. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi kuma har yanzu yana daga Afisawa Sura 1 aya 3. Afisawa Sura 1 aya 3 yana cewa yabo ta tabbata ga Allah Ubangiji Yesu da Ubansa kuma, wanda ya yi mana albarka da kowace albarka na ruhu basamaniya cikin Almasihu. Afisawa Sura 1 aya 3. Yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji Yesu Almasihu da Ubansa kuma, wanda ya yi mana albarka da kowace albarka na ruhu basamaniya cikin Almasihu. Kaunataccen Ubangiji mai sauraro, bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya bayar yau a kan jawabin nan, albarku na ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, albarku suna nan daban-daban, wato kashi daban-daban, kuma suna nan daki-daki. Don haka akwai albarku wanda na jiki ne, wato albarku wanda ke kasancewa jini da nama. Zai iya zama misali kaman samun moriyar alheri, samun alfarma, kuɗi, mallaka, gidaje da sauransu, ƙosan lafiya, duk wayannan zai iya zamanto albarku ne na jiki. Amma kuma har yanzu akwai albarku irin ta ruhaniya, albarkun ruhaniya, samun rai madawwamiya, wato samun ceto cikin Kristi. Za a iya ga albarku na Ruhu Mai Tsarki, bangaskiya, biyayya, tawali'u da sauransu. Duk wayannan su ma albarku ne. Don haka akwai albarku na jiki, akwai kuma albarku na ruhu. Kuma za mu ga cewa bisa ga inda muka samu nasi, wato a Afisawa Sura 1 aya 3, Afisawa Sura 1 aya 3, za mu ga cewa Ubangiji ya nuna mana cewa akwai albarku daban-daban. Aka ce shi wanda ya albarkace mu da dukkan albarku. Idan an ce dukkan albarku, wato suna nan daban-daban kuma suna da yawa. Kaunataccen Ubangiji, albarku na jiki ba swa dawama ba. Albarkun jiki ba swa dawama ba. Ko an samu gida, an samu kuɗi da sauransu, duk zai zo ya wofinta. Idan bai wofinta ko ya kare ba, idan mutum ya mutu, amfaninsu ya kare.
Amma idan muka dubi albarku na ruhaniya, kamar bangaskiya da sauransu, ko ‘ya'ya na Ruhu Mai Tsarki, za mu ga cewa waɗannan albarku ne waɗanda suke dawama, wato har ga tashin ƙiyama, albarku ne wanda ake moransu. Don haka, kaunataccen Ubangiji, duka albarku, ko da cikin jiki ne ko cikin ruhu ne, wayannan sun zo ne daga gurin Ubangiji, wato Ubangiji Yesu Kiristi. Idan muka duba littafin Yakub Sura 1 aya 17, Yakub Sura 1 aya 17, za mu ga cewa Littafi Mai Tsarki ya ce, duk wani kyauta da kuma wani cikakken kyauta daga sama yake, kuma an samo ne daga gurin shi Uban haske, wanda baya canjuwa ba, baya sauyawa. Don haka, kaunatattun Ubangiji, duk wani kyauta, ko na jiki ne ko na ruhaniya ne, mu san cewa Ubangiji Allah ke bayarwa. Kaunataccen Ubangiji, a cikin dukan albarkun nan da yake mun ce suna da yawa, a cikin dukan albarkun nan, wanda suka fi kyau su ne waɗanda na ruhu ne, wato albarkun da suna kasancewa na ruhu. Kuma wayannan albarkun ana moransu har wa yau. Dalilin da ya sa kenan manzo Bulus ya yi magana, ya rubuta cewa a cikin Korintiyawa ta fari Sura 15 aya 19, Korintiyawa ta fari Sura 15 aya 19, manzo Bulus ya rubuta cewa idan a wannan rayuwar begenmu kawai cikin Kiristi ne, to ya zamanto mun zama abin tausayi. Menene ake nufi? Abin nufi shine begenmu ba ga wannan rayuwa kawai ba, amma ga rayuwar da za a yi a tashin ƙiyama. Begenmu shine za mu kasance tare da Yesu Kiristi. Duk wanda ya karɓi Yesu zai kasance tare da shi. Kada begenmu ya zamanto kamar muna duniya mu ci mu sha mu ƙare mu mutu, in mun mutu shi kenan, babu. Amma begenmu ya zamanto a ranar ƙarshe za mu kasance tare da Yesu Kiristi, mu mori mulkinsa, mu mori albarkansa. Littafi Mai Tsarki ya ce, bayan an sheranta ‘ya'ya kaunatattu na Ubangiji, waɗansu za su samu rawani daban-daban da kyaututtuka daban-daban domin ayyukansu da suka yi wa Ubangiji a duniya. Bari kaunatacce Ubangiji ba da zarafin moran wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, albarku na ruhaniya ba za a iya lissafta su ba idan ana lissafi, wato cikin lissafin mallaka ko kuma kuɗaɗe, babu. Mu tuna cewa wayannan albarkun wanda ke na ruhaniya ne sun ƙunshi kyaututtuka na Ruhu Mai Tsarki. Hakan nan kuma mu tuna fa duk wani nasara bisa ga ikoki da kuma mulkoki na Iblis, shi ma yana cikin abin da ake mora, wato cikin albarkan ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, abin da za a mora daga albarku na ruhaniya, za mu ga wannan a cikin Markus Sura 10 daga aya 29 zuwa 30. Markus Sura 10 daga aya 29 zuwa 30. Sai kuma Yesu Kiristi ya ce, "Hakika ina gaya muku, babu wani wanda ya bar gidaje da ‘yan uwa maza da mata da ubane da kuma uwaye da mata da ‘ya'ya da ƙasa, domina da kuma domin bishara." Dukkan irin waɗannan za su samu su karɓi lada wato ninki bis 100 a wannan lokaci, har za su samu gidaje da 'yan uwa, mata, iyaye, 'ya'ya da ƙasashe, amma tare da tsanani a cikin wannan duniya da kuma duniya da ke gabata. Kaunataccen Ubangiji, a karin da za a samu bisa ga dukan albarku na jiki, mun san cewa yanzu akwai albarku na jiki, akwai na ruhaniya. Karin da za a samu shine a ga cewa an karɓi Yesu Kristi ya zama Ubangijin kaunatacce. Hakan nan kuma za a mori albarku irin ta ruhaniya, wato madawwamiyar albarku. Kaunatacce, wannan yana kawo kyauta na rai madawwamiya. Kaunataccen Ubangiji, komin jimawa da za mu jima ko za mu rayu a kan wannan duniya, mu san cewa wata rana akwai randa za mu bar wannan duniya. Don haka tambaya ita ce, idan muka bar wannan duniya, ina muka dosa, ina za mu? Za mu sama mulkin Ubangiji Allah ne, ko kuma za mu wutar jahannama inda Iblis yake? Wannan tambaya ga kaunatacce mai sauraro. Kaunatattu, fatana da addu'ata shine kada ya zamanto za a shiga jahannama, wato gurin Iblis a rana ta ƙarshe. Bari Ubangiji ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu Kristi. Amma kaunatattun Ubangiji, idan muna so mu mori albarku na ruhaniya, to lalle ne sai mun gaskanta da Yesu Kristi, mu amince da shi, mu karɓe shi ya zama shi ne Ubangijinmu mai cetonmu, ya zamanto shi ne Ubangiji da mai cetonmu. Idan muka duba Yahaya Sura 6 daga 27 zuwa 29, Yahaya Sura 6 daga 27 zuwa 29 ya ce, "Kada ku yi wahala a kan neman abinci mai lalacewa." Wato ba wai kawai a yi wahalar neman abinci ba, neman abinci yana da kyau, amma kada a dakata a nan, sai dai a kan abinci mai dawama har zuwa rai madawami, wato abinci irin ta ruhu, wanda Ɗan Mutum zai baku, wato Yesu Kristi, domin shi ne wanda Uba, wato Allah, ya tabbatar wa duka ikon yin haka. Sai ku ce masa, "Me za mu yi, me za mu aikata ayyukan da Allah ke so?" Yesu, ku gafarce ni, sai suka ce masa, wato suka yi masa tambaya, "Menene za mu yi mu aikata ayyukan da Allah ke so?" Yesu ya amsa musu ya ce, "Wannan shine aiki da Allah ke so, wato ku gaskanta da wanda ya aiko." Kaunataccen Ubangiji, inda muka yi karatun nan a Yohana, a Yahaya Sura 6, aya 29 ya ce, Yesu ya amsa musu ya ce, "Wannan shine aikin da Allah ke so, wato ku gaskanta da wanda ya aiko." Kaunataccen Ubangiji, abu mai mahimmanci ne a ga cewa muna gaskantawa Yesu Kristi, shi wanda Ubangiji Allah ya aiko domin ceton duniya. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin biyayya yayin da muka karɓi Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu, wato abin da ake buƙata mu yi shine mu roki Ubangiji mai girma domin ya cikata mu da albarku na ruhaniya. Amma fa mu tuna, idan ba karɓi Yesu Kristi ba, to yau zarafi ne domin karɓan Yesu Kristi. Hakan nan kuma idan aka karɓe shi, za a mori albarku na ruhaniya, inda aka ja hankalinmu mu roki Ubangiji domin ya cikata mu da albarku na ruhaniya. Idan kuma ba karɓi Yesu Kiristi ba, to yau rana ne domin a mora wannan, a karɓi, a ba da rayuwa ga Yesu Kiristi, a karɓe shi domin a mori albarku na ruhaniya. Kaunacece, idan ba karɓi Yesu Kiristi ba, bisa ga Roma Sura 10 daga aya 9 zuwa 10, ya ce idan muna so mu karɓi Yesu Kiristi, za mu ba da gaskiya a cikin zuciyarmu ya mutu ya tashi. Haka kuma za mu yi furci da bakinmu cewa Yesu Kiristi Ubangijinmu. Don haka kaunatattu, mu yi amfani da Roma Sura 10 aya 9 zuwa 10 domin mu yi furcin karɓan Yesu Kiristi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin wannan. Amin. Inda aka mai da hankalinmu, ku gafarce ni, inda an ba mu karatun shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 114, 115 da kuma 116. Inda aka mai da hankalinmu domin karatun bishara cikin shekara, Zabura Sura 114, 115 da kuma 116. Kaunatattun Ubangiji, bari wannan Alhamis ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Kada mu manta an bayyana mana akwai albarkun ruhaniya. Bisa ga haka kuma mu tabbatar mun mori wayannan albarku. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
What he said he will do, he'll do much more for you. God is not a man that he should lie to you.